'Yan uwa musulmi, mu ta yau kamar ta satin da ya gabata ce, magana ce akan tawassuli. Wannan tawassulin, abin da ya sa ga mun cika magana akan shi, mutane da yawa sun fada cikin shirka da kafirci saboda shi, saboda laƙewa ga tawassuli. Don haka dole ne a yi mutane bayanin abin da a shari'a game da tawassuli da kuma abin da ba shari'a ba. ‘Yan uwa musulmi, tawassuli da annabi, ana tawassuli da annabi, ana tawassuli da annabi, ana tawassuli, sai a ce eh ko kuma a ce a'a. In an ce a'a haka ne, in an ce eh haka ne, saboda abin yana buƙatar tafsir. Akwai tawassulin da aka yi da annabi, kuma akwai wanda ba yi. Tawassuli da annabi ya kasu gida uku. Akwai tawassuli da annabi ta hanyar imani da annabi. Ka yi tawassuli da imanin da ka yi da annabi, ba da shi annabin kanshi ba, ba da zatin shi annabin ba, a'a, da imanin da ka yi da annabi, da biyar da ka yi ma annabi, da kuma son da ka kai ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan cikin ɓangaren me aka sa shi? Ana sa shi cikin ɓangaren at-tawassul bil a'malis salihah, tawassuli da ayyukan ƙwarai. Imanin ka da annabi aikinka ne, biyar da kaka yi ma annabi aikinka ne, son da kaka yi ma annabi aikinka ne. Kuma duk waɗannan ayyuka ne waɗanda suke muhimman ayyuka, waɗanda imaninka bai yi sai da su. Ayyukanka ba a karɓar su sai da su, ba a karɓar ayyukanka sai da su. Ka yi imani da annabi, ka bi annabi, kana son annabi. Wannan tawassuli halan ne lokacin annabi yana raye da bayan mutuwar annabi. Kenan koyo shi kana iya tawassuli da wannan. Sadda annabi yana raye kana iya yi, bayan annabi ya bar duniya ya mutu kuma kana iya yi. Allah, don imanin da na yi da annabinka, ko don imanin da ni da annabawanka baki ɗaya, Allah, don biyayya ta ga annabinka, Allah, don son da nika yi ma annabinka, Allah ka yi mini buƙata kaza, Allah ka kuranye min damuwa da, Allah ka warkar da ni daga ciyo na, Allah ka kuranye mini musiba da imani na da manzonka, da biyata ga manzonka, da son da nika manzonka. Wannan halal ne. Wannan shine kashi na farko, ‘yan uwa musulmi, game da tawassuli da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kashi na biyu, mutum ya yi tawassuli da addu'ar annabi, kamar hadisin makaho wanda ya je ya nemi annabi ya mai addu'a idan shi ya buɗe, kamar hadisin a arabi wanda ya samu annabi kan mimbari yana huɗuba, ya yi tawassuli da neman addu'ar shi don samun ruwan sama, kamar hadisin kamar wata mata mai farfadiya wadda ta sami annabi sallallahu alaihi wasallam ta nemi ya yi mata addu'a ta warke daga wannan farfadiyar. Annabi ya ce mata, in kin so ki yi haƙuri ki samu aljanna, in kin so in yi miki addu'a. Kuma ta zaɓi yan hankulin da farfadiyar.
Sai dai ta nemi Annabi ya mata addu'a, shaidan yana mai da ita tsirara lokacin da take faɗuwa. Annabi ya mata addu'a don ta bar zama tsirara, amma farfadiyar ta ci gaba da zama da ita har rayuwarta ta kare, har Annabi kaso cewa mai son ya ga 'yan aljanna ya bibi waccan matar. To yin tawassuli da Annabi ta hanyar ka nemi Annabi ya maka addu'a, wannan halan ne, ya halitta. Amma yaushe ya halitta? Lokacin rayuwar Annabi, sadda bai bar duniya ba, amma banda bayan mutuwar shi, saboda bayan mutuwar shi abu ne wanda bai koyuwa ya yi maka addu'a. Duk wani mutumin kirki ko ba Annabi ba, ana iya tawassuli da neman addu'ar shi, amma sadda yana da rai. In ya mutu yana iya addu'a? Bai iyawa. Hadisi Annabi ya ce: idza mata al-insanu in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la. In mutum ya mutu, to aiki ne ya yanke gaba ɗaya. Kaga addu'a kuma aiki ce. Annabi na iya addu'a bayan ya mutu? Bai iyawa. Saboda haka ba a neman addu'a ga Annabi bayan ya mutu. Duk hadisan da sun ka zo ingantattu game da neman addu'a ga Annabi, sadda yana raye ne, sadda yana raye ne. Ko hadisin shafa'a, a shafa'atul uzma, ai Annabi lokacin yana raye ne an ka zo wurin annabawa duka su kawo uzurin su cewa sai an je wajen manzon Allah. Ai Annabi na raye ne zai yi wannan, za su yi tawassuli da shi, ce ya roƙi Allah ya yi ma mutane hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye ne rayuwa ta lahira sadda za a roƙe shi wannan. Amma duk wanda ya mutu bai halitta a nemi addu'a gare shi, kuma yana cikin mutuwar, bai halitta. Kashi na uku shine a yi tawassuli da alfarma Annabi, da matsayin Annabi, da daraja Annabi, da haƙƙin Annabi, da zatin Annabi. Wanga tawassuli kan baya halitta lokacin Annabi na raye, bai halitta, balai bayan ya mutu. Saboda ni zatin Annabi ko daraja Annabi ko alfarma Annabi ko haƙƙin Annabi ba wasila ce ba wadda kaka neman kusanta zuwa ga Allah da ita. Wattaqullaha wabtagu ilaihi alwasila. To wannan ba wasila bace. Saboda mi? Ba wasila ce da ke sadar da mutum zuwa ga makasudin shi ba, don baya cikin aikinka. Alfarman Annabi tana cikin aikinka? Zatin Annabi na cikin aikinka? Daraja Annabi, haƙƙin Annabi, manzila ta Annabi tana cikin haƙƙinka? Ba ta ciki. Don haka ba ta cikin wasila wadda Allah ya ambata a cikin ayoyi guda biyu cewa ku nemi wasila zuwa ga Allah. To wannan ba wasila ba ce. Kenan yan uwa musulmi, wato kenan tawassulin gada sun haka su uku da Annabi, biyu sun halitta, guda kuma bai halitta ba. Wane ya halitta? Tawassuli da imanin ka da Annabi, da son ka da biyarka ga Annabi. Tawassuli da Annabi ta hanyar neman shi ya maka addu'a lokacin da yana raye, ba bayan mutuwar shi ba. Amma wanda bai halitta ba, ka yi tawassuli da zatin Annabi ko da alfarma Annabi ko da matsayi ne ko da darajar shi a wurin Allah, wannan baya halitta. Annabi na raye baya halitta, bayan mutuwar Annabi baya halitta. Don haka Allah don albarkacin annabin ka, ɗan bid'a kake, ba sunna kai ba, jahilci ya kai ka ga wannan, ba ilimi ba, don baka karanta a Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Hadha kitabullahi yafsilu bainana, hal jaa fihi tawassalu bi fulanin? Ai ga littafin Allah nan da ke rabe hukunci tsakaninmu. Ga littafin Allah nan, ya zo cikin littafin Allah tawassalu bi fulanin, ku yi tawassuli da wane?
Ƙur'ani ya ce haka? Ku yi tawassuli da annabi, ku yi tawassuli da sauran annabawa, ku yi tawassuli da mala'iku, ku yi tawassuli da waliyai irin su Sheikh Usman bin Fodiyo, irin su Muhammadu Bello, irin su Abdullahi, su Abdul Qadir Jailani, sahabban manzon Allah, tabi'ina, atba'u tabi'in. Ya zo cikin littafin Allah cewa ku yi tawassuli da wane? Bai zo ba. In ko ya zo, ina? Babu. Ƙur'ani kaf, tun farkon Alƙur'ani har ƙarshe kaf, babu ayar da ta ce ku yi tawassuli da wani, babu da. Sannan a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun ka inganta, babu wani hadisi da ya ce ku yi tawassuli da wani. Kun san mun sha bayani akan hadisan ƙarya waɗanda suke kawowa na ƙarya, masu ƙirƙira manzo Allah ƙarya: tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Ku yi tawassuli da alhormata, alhormata a wurin Allah mai girma ce. Ƙarya ne wanga hadisin, annabi bai ma san da shi ba, bale a ce annabi ya faɗa. Maƙaryata ne yan bid'a ke watsa wannan ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai faɗi ba. To, ja alhorman manzon Allah tana da girma tabbas, ta ta sauran annabawa ko duka, amma bai zo cewa a yi tawassuli da ita ba, bai zo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mahi girman manzanni duka, amma Allah da annabi ba su ce a yi tawassuli da shi ba. Jama'a, wanga bayani da muka yi muku, muna yin shi ne ga fili, muna yin akan mimbari a wuraren wa'azinmu. Amma in akwai wanda ka ganin ba haka ba ne, mun nemi ya muƙabalce mu. Har yanzu ba a samu wanda ya muƙabalce mu ba, sai dai wani ce ya koma wanda wani ko kabbara sallah ma bai iya ba, wai limami na Allahu akbar, wai shi ne ko wace yana raddi, mutumin banza kawai, ko addinin ma bai sani ba. Wanda shin wanda ko kabbara bai iya ba, ina magana sallah? Kabbara ho ga bai iya ta ba, amma yan ka bagara to ba a tawassuli da shi ba, so ko ta ai ana tawassuli da annabi, ana tawassuli da annabi. Kai ka tawo in kai ko ka jawo mallamin ka, jawo mallamin ka ku zo. In ba ka jawo mallamin ka, yara sun ishe ka. Don haka wallahi wagga aqida ba mu daga ma kowa kawa akan ta. Kwai magana akan ta, muna suka shi kuma muna cin mutunci shi. Kana cin mutunci aqida manzo Allah, mu ƙyale ka? Wallahi bai yiwa. In kaga mun ƙyale ka, mun yi maka alfarma, mun yi maka kara, wallahi baka taba annabi ba. In ka taba annabi, babu kara, ba girmamawa, ba darajantawa. In baka isa ba, ka bari a faɗi. In ko kana iyawa, ka hana a faɗi. To yanzu wanda ma kabbara, wai kabbara hoga ne a farkon sallah, ba kabbara tahrimu hatta kabir wa tahlilu hatta salim, mafarin sallah, mabudin sallah kabbara ko. To kabbara ma bai iya ba, bai iya kabbara ba. Ku saurari kabbara shi, bai iya ta ba. Allahu akbar, akbar. To wanda ka ce ma Allah haka shine ya iya sallah, kuma shine ka jayayya da malaman addini. Kai da kai karatu ba, baka san inda ilimi ya mai da gaba ba, ana ganin tausanka kawai ana ƙyale ka, amma kuma wai rashin kunya da tsayiranci za ka yi mutane. Ana haɗi kana warwarewa, kai ɗin ce me? Ina kai isa ka warware aqida wadda ta hito daga Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina kai isa ka warware ta? Ko malaman ka sun isa? Malaman ka ba su isa ba. In sun isa, ka kwaso mana su, mu zo mu goge musu hauru da hadisan manzo Allah da an Qur'ani muke goge su. Kai ya kaka al'ada, dan al'ada hake, ba al'ada ba, rashin mutunci. Ina ruwanmu da dan al'ada? Al'adan nan cikinta zaka mutuwa in ba Allah ya tsamo ka ba, kuma da haushin sunna zaka mutu, da haushin sunna zaka mutu. Saboda haka waɗanga karanci karanci da muka yi, muna yin su ne a bayyane. Wai maganar da na yi na cewa Alhazai suna yawo, suna tahiya wuraren ziyara, har da mabrakun naƙa suna zuwa. Nace mi bambancin mabrakun naƙa, wai inda raƙumar Annabi ta gurhana? Nace mi bambancin shi da inda raƙumar buzu ta gurhana? Ai bayani ne faɗi, in ka isa ka ja malamanka su zo a yi magana da su, su gwada mana bambancin. Mu mun ce daidai ne, kai in ka ce ba daidai ba ne, ko malamanka ka jayo su, ka jayo su. Ai bayani na faɗi, da inda raƙumar Annabi ta gurfana da inda raƙumar buzu ta gurfana ba su da bambanci. In suna da bambanci, ka bambancin. Wannan ba shi zai nuna mun ce ba a tabarruku da asarun nabi ba, ba su ne ba, ba shi ne manufa ba. Annabi ya yi aski, ya miƙa gashin shi ga wani sahabi ya rarraba wa mutane, sahabban kuma suka karɓi gashin suna amfani da shi. Wannan a tabarruku bi asarin nabi ne sallallahu alaihi wasallam, hadisai sun inganta da wannan. Ruwan Annabi in yayi alwala, akwai masu sahabbai suna kokowa game da waɗannan ruwan, kowa son ya kai wanda ya samu ruwan ya shafa ga jiki ne, wanda ya sha. At-tabarruku bi atharin nabi, babu musu akan wannan. Amma inda gutara kuma Annabi ta gurhana nan wurin gowayunta, ina wata daraja take ga wannan wurin wacce yana da bambanci da sauran wuraren da Allah ya yi? Duk ɗai ne. Kamar yadda muka ce rijiyar Shehu wagga da mushrikai ka ganiya da yan bid'a wurinta, muka ce ba ta da bambanci da rijiyar Ojukwu in yana da ita. Ruwan rijiyar Shehu da ruwan rijiyar Ojukwu duk guda ne. In ba ta yi ma daɗi ba, kira malamanka a zo a zauna a yi karatu. Muka ce ruwan cantalin Shehu da ruwan buta Ojukwu, muka ce duk gudana, duk ruwan Allah na. In suna da bambanci, kawo mana bambanci ga Qur'ani da hadisi. Karanta mana Qur'ani ko hadisi ko gwada mana bambancin su. Duk ɗaya suke. Shi na kuka taya kuna ta rikici, kuna ta yaya. Lokacin da muka faɗi wannan a wajen wani wa'azi da aka yi Gidaɗawa, ni ba da fatawa wannan, mutane sun ka cika garin gada ihu, luko ya ɓaci Shehu, wa ya ɓaci Shehu. Tunda na ce to she wannan shatalewa a tabbacewa Shehu ya bar shi. Wai don ɗaya an rena wayon mutane, wai wannan ruwan na da Shehu ya bari cikin shantalin da suna da na hayar kai, ko ba a taɓa su ba, laka shantalin ba ta ƙwace su ba, ko ba a taɓa su in ma gaske ne. Wai suna aka tsaya in babba ya zo ana so a yi mai 419, sai a ɗauko wannan shantalin a bashi, sai ya kurɓa ruwan, ba a bari ya sha da ya ɗan kurɓa, ai na bida albarka da shi ko jahili ne, saboda haka sai ya kurɓa ruwan, ai ya sha ruwan da Shehu ya bari. To don ka sa ruwan da Shehu ya bari wata tsaya kai, ko Shehu ya bar ruwan wata albarka gare su, ko da Shehu ya bari, ko a aje suna ɗin waɗanda Shehu ya bari, me albarkar da aka ruwan da Shehu ya bari? Me albarkar da a ciki? Ba ruwan Allah ba ne? Me abban mace sun sauran ruwan Allah? Duk ruwa wanda a duniya babu ruwan da adda bambanci da wani ruwa in ba ruwan Zamzam ba. Annabi ya ce ma'u zamzamin lima shuriba lahu, ruwan Zamzam yana amfani ga duk abin da an ka shahi saboda shi. Ruwan Zamzam warkewa ne, magani ne. Amma kun san abin da jahilan ƙasar da suke cewa? Wannan ruwan, wannan rijiyar ta Zamzam, akwai wagga rijiyar ta Shehu, wagga da ke Minannata nan cikin garin Sokoto. Wai koyaushe ranar Arfa Allah zai buɗe ki ƙorama, ijiyar ruwa wadda za ta kawo ga rijiyar Shehu. Don haka duk wanda ya ɗebi ruwan rijiyar Shehu daga ranar Arfa har ranar layya, wannan ruwan ruwan Zamzam ne ya ɗiba. Shin ko Musailamatul Kazzab yayi ga ƙarya ai ya kai? Ko Musailama ya kashe annan saboda tsunzurutun ƙarya? Ba ruwan Zamzam ba ne, ƙarya ce. Ko Madina ai babu ruwan Zamzam Madina sai an kai. Ruwan Zamzam Makka ɗai suke. Makka ɗai adda ruwan Zamzam. Duk inda ka ga ruwan Zamzam kai su an kai. To jahilai suna nan suna ta rikici. Jahilai ɗibgaggu 'yan bid'a suna nan suna ta kuwa, suna ta ihu. An zagi manzon Allah, an zagi Shehu. Wai tunda an ce mabrakun naqa, magudana inda raƙumar annabi ta gurfana, babu wata albarka ga wurin. In akwai albarka, ina aya ko hadisi suke? Babu. To in an ce ba shi da wata albarka, annabi an ka ce bai da albarka? Annabi an ka ce bai da albarka? Don an ce inda raƙumar shi ta gurhana bai da wata albarka, sai kai ta surutu, kai ta hauka. Cewa ba a tawassuli da jahin annabi, ba cewa an kai annabi bai da jahi ba, ba cewa an kai annabi bai da manzila ba, ba cewa an kai annabi bai da matsayi ba, ba cewa an kai annabi bai da zati ba. Cewa ba a tawassuli da zatin shi an ka ce, ba a tawassuli da alfarmar shi, ba a ce bai da alfarma ba. Ai Ahlus sunna su sun kai kowa sanin alfarmar annabi, su suka yi kowa sanin matsayin annabi, su suka yi kowa sanin annabi da abin da ya kamata a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Ahlus sunna kaf, tun daga sahabban annabi har zuwa yau, in dai Ahlus sunna na ya yadda da ba a tawassuli da albarka annabi, da alfarma annabi, da zatin annabi. Duk Ahlus sunna tun daga sahabban manzon Allah har zuwa yau gare mu, duk mun yarda da wannan. Kuma duk a'imma sun yarda da wannan, a'imma sun yarda da wannan, duk limaman sunna. Sai dai kai dan baya kawai, kai da baka san addini ba, ka yi makaratun addini hawan tsaye, takin heda, baka san addinin ba, kai tsaye ne kaka son ka mai da kanka malami, kuma ba kai karatun ba. Da ƙarfi na haka sun haka zan malami. Kun san yau malanta ta yi komi arhago. Yau kaka tashi babu karatun komi, shi kenan sai ka koma malami a wajen jahilai. Da yanzu kun ga a wurin sarkin gargajiya, sarkin gargajiya yau in uwa ta kakkashe, in ka zo kana ɓacin loko, to ka zan cikin ɗan majalisa dai. In ko oshi kakkashe, in dai kana ɓacin lokuwa, to ka zama cikin 'yan majalisa. Yau wanda duk ka so ya shiga cikin majalisa ya ɓaci lokuwa, ko ɓaci lokuwa ya zan ɗan majalisa. In ko ya yi ƙasƙanci kamar mi, in ya lalaci kamar mi, yana zama cikin ɗan majalisa in dai ya zagi lokuwa. Sharaɗi ka zagi lokuwa. Yanzu abin da aka yi, aka tara su wane ne, su wane ne, aka yi huɗuba. Yanzu daga yanzu bai kamata mu bari ana zagin ubanmu ba, wanda ya zage ubanka ya zage ka. Don haka a ɗauki matasa, a ɗauki matasa waɗanda za su yi tsaye su kare darajar ubanmu. Duk wanda ya zage shi ya ce mai ca, su ce mai ca. To tun yaushe aka ɗauki wannan amfani gare shi? An ci nasara tun yaushe an ka yi? Kai mai cewa haka nan kama kara don an daɗe da ɗauka ai, amma ba ta yi amfani ba. Yadda kuka gani mu muna da namu waɗanda mun ka watsa ko ina, ba don su zagi sarki ba, ba don su zagi kowa ba, don su karantar da mutane sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna can suna karantarwa. Mu in muna da irin waɗannan, muna jin tsoron suka wani mutum, mutumin banza? Ba mu jin tsoro. A to sarki adda abin da zai rinka baka ya ɗauki nauyin ka, ka rinka ɓacin lukuwa? Don in ya baka miliyan 1 ka ɓaci lukuwa, in ka koma ɓacin lukuwa 500 zai baka. In ka koma na uku, 300 zai baka. In ka yi na huɗu, 500 zai, 200 zai baka. Kai har aka yi inda ya ce kai in kuna yi don Allah ku tai ku yi. Ina ga abin baka ka rinka bacin lukuwa? Ina ga yadda abin da za ya baka ka ɗauki nauyin ka kai bacin lukuwa? Kai ta yi ka nemi sana'a yi. Wallahi bacin lukuwa ba sana'a ba ce, don gajeren sana'a ƙarshen ta ake kai. Sai an kai babu mai baka yadda don ka ɓaci lukuwa, sai an kai wannan lokacin.
Waɗanga da ka baka don suna jahilai na yi, saboda baƙin jahilcin su shi ya kai su ga haka nan. Ana suka yi abin na magani. Wanda ke faɗin wannan magana, abin da ya bin mamaki, maimakon ya ce kai waɗannan da ka ɓacin sarki, in ɓacin ne ko tunda sun ɗauka ɓaci, to a kira su, a kiran mallamai a zauna da su. Ni haka ni so ya ce, amma sai ya kasa cewa, sai ce wai a ɗauki matasa, duk wanda ya ce ma sarki ca, su ce mai caca, wawan banza da tsakkare takwalin banza. Kai ba ka magana cewa a ɗauko mallamai a zauna. To wai mallaman da me amfanin su tunda ba su iya zama da mu? Me amfanin su? Kuma menene zagi? Wai cewa abin manzo Allah shi ya zagi? A bar kowa abin manzo Allah shine zagi? In shine zagi, to babu wanda muka tsoron mu zaga. In dai biyan manzo Allah shi ya zagi gare ka, mun ko shekara zagin ka hakka mutu kowa mu mutu. Yan musulmi, akwai bambanci wa tsakanin tawassuli da zatin annabi ko da alhorman annabi ko da haƙƙin annabi da tawassuli da addu'a annabi. Yan uwa, akwai bambanci. Akwai bambancin tawassuli da zatin annabi da haƙƙin annabi da darajar annabi da alfarma annabi, suna da bambanci da tawassuli da addu'ar annabi. Tawassuli da addu'ar annabi hadisai ingantattu sun zo da shi, amma tawassuli da zatin annabi babu aya ba hadisi. Sannan tawassuli da addu'a annabi sadda yana raye ne, neman addu'a ga annabi sadda yana raye ne, saboda cikin mallaman salaf as-salih ba a samu wani mutum guda ba wanda ya ce wato bayan mutuwar annabi a nemi addu'a gare shi. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Cikin magabata na ƙwarai, ɗauko tun daga Abubakar Siddiq ka dangane zuwa ga Ahlus sunna na yau, ba a samu mutum guda ba wanda ya ce ana tawassuli da neman addu'a ga annabi bayan mutuwar shi. Ba a samu wanda ya ce ba. Jama'a, ko kun samu? Cikin karance-karancen ku na littafin addini kun gani wani daga cikin magabata, tun daga sahabbai har zuwa tabi'in, har atba'u tabi'in, har a'immatul arba'a, har makamantansu, har zuwa yau, kun ga wani mallami na sunna wanda ya ce ana neman addu'a ga annabi bayan yana cikin kabarin shi? Jama'a, kun gani? Kenan babu ko ba ku gani ba? Babu, babu, tunda ba ku gani ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya faɗa a cikin littafin Alqaidul Jalila, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai kasance ba, sannan babu ɗaya daga cikin annabawa na gabanin annabi waɗanda sun ka shar'anta ma mutane su nemi addu'a ga mala'ikun Allah, su nemi mala'ikun Allah su yi musu addu'a, ko kuma annabawan Allah, ko kuma salihan mutane, ko kuma su nemi ceto gare su bayan mutuwarsu, bayan mutuwarsu, ko kuma lokacin da suke fake ba su ba wanda ya ce haka. Ka samu wani mutum ya ce ya mala'ikatan lahi shfa'uli inda lahi, mala'iku Allah ku nema min ceto wurin Allah. Akwai wanda ya ce haka? Ku roƙa mini, ku roƙa mana nasara, ya ku mala'ikun Allah, ku roƙa mana nasara wurin Allah, ku roƙi Allah ya azurta mu, ku roƙi Allah ya shiryar da mu. Ba a samu wanda ya ce ba. Hakanan kuma ba a samu wanda ya ce ba ga wani wanda yake ya mutu daga cikin annabawa da salihai, ya ce ya nabiyallahi, ya waliyallahi, ya Rasulallahi, ud'ullaha li, salillaha li, ka roƙa min Allah, roƙa min Allah. Wanda zai zo ya samu wani annabi da ya riga ya mutu ko wani salihin mutum irin su Sheikh Usman bin Fodio, a ɗora cewa ya waliyan Allah, ya manzon Allah, ya annabin Allah, ka roƙa mini Allah, ka roƙa mini Allah, ka neman mini wato buƙata wurin Allah ya gafarta mini. Salillaha li an ya gafira li, roƙa min Allah ya gafarta min. Kuma ba a samu ba suna cewa ashku ilaika zunubi, ya kai waliyan Allah, ya kai annabin Allah, ina kai ƙarar zunubai na zuwa gare ka, a gafarta min su, ko kuma na ragewa arziki na, talauci ya dame ni, don haka ya Allah, ya kai mala'ikin Allah, ko ya kai waliyan Allah, ya kai manzon Allah, ina roƙonka ka roƙa mini Allah ya bani arziki, ko maƙiya sun zagaye ni, ina so ka roƙa min Allah ya kuranye mini sharrin maƙiyana, ya bani kariya daga gare su. Ko Allah ina kai, ya kai waliyin Allah, ya kai annabin Allah, ina kai ƙarar wane gare ka wanda ya zalunce ni. Jama'a, an samu wanda ya ce haka cikin annabawan Allah ko cikin mutanen kirki magabata? Ba samu ba ko? Saboda haka tawassulin da kuka yi da albarkar shehu, da darajar shehu, da matsayin shehu a wurin Allah, tawassulin biɗa ne. Tawassulin da kuka yi da albarkar manzon Allah, tawassulin biɗa ne. A tawassuli in kuna so ku yi na shari'a da manzon Allah, to guda biyu ne: ko dai ku yi tawassuli da son da kuka yi ma annabi, da biyar da kuka yi ma annabi, da imanin ku da kuka yi da annabi, wannan kun yi daidai, shari'a ta yarda da wannan. Ko kuma ku yi tawassuli da neman addu'a ga annabi, wannan shi kuma ya tsaya lokacin da annabi yana raye, yanzu ba a yi bayan ya mutu. Amma ku yi tawassuli da zatin annabi ko alfarmashi ko wani salihi ko wani waliyi da alfarmashi, wannan ba a taɓa samu ba, wannan bai halitta ba, wannan biɗa ne. Inda istighasa ta sai a ce shirka ne, amma da yake tawassuli na sai a ce biɗa ne. Yin tawassuli da neman addu'a ga wani wanda ya riga ya mutu, to biɗa ne. Haka yin tawassuli da alfarmar wani, ko yana da rai ko ya mutu, ko da annabi ne, neman yin tawassuli da alfarma ta, da albarka ta, da daraja ta, wannan shi ma biɗa ne, ko yana raye ko ya mutu ba a yi. Don haka yan uwa, ku gane matsalar tawassuli. Mu ba mun ce ba a tawassuli da annabi ba, amma a yi na shari'a muka ce. Ga a yi na biɗa, ga a yi tawassulin biɗa. Kun san na ce maku akwai hubbaren mujaddadi can, ma'ana hubbaren ubanai wadda a Fodiyo kenan, ba shine uban shehu ba? To kun san yana da tashi hubbare can Ɗagyal, can cikin karkaranmu, ga gonakinmu nan, ga Ɗagyal nan. To kabarin nan nashi, yau nawa muke ga wata? 20 da 25. To radda duk an ka ce muku saba 20 ga wata, wata ya kai 27, ya kai 27. To in kuna so ku ga shirkar da aka yi hubbaren Fodiyo, ku tahi. Daren nan kasuwa ta babbar kasuwa. Hubbarin shehu ta bin kasuwa ran nan, idi ta babba. Kuma ba cikin jihar gaɗe ba, har wasu jihohi tahowa suka yi. Ku zo ku ganin mai idon ku shirkar da aka yi hubbarin Fodiyo ranar 27. Ban san sadda shaidan ya taya musu wannan huɗu ba, wai ku taho ranar 27. Kowace shekara haka ake. Kowace shekara. In aka ce maka 27 ga watan Sha'aban na kowace shekara, ran nan hubbarin Fodiyo kasuwa ce ta ƙasa da ƙasa. Ba jihar Sokoto ba, ko ina tahowa suke yi. Ran nan itacen da an hubbari sai an gine su, sai an hige su kaf. Itacen hubbari duk hige su aka yi. Sai ga mutane sun yi kuma sa sun higa sun tai aduwoyin da a ciki da menene da dogon yaru duk sai an hige su. Wai tabarruki da shehu da Fodiyo. Kuma jawar al'azimu fa huwa azimu. Wai duk wanda ya makautuka da babba shi ma babba ne, don haka su ma ana biɗan albarka gare su, da itatuwan da ƙasar wurin da duwatsun wurin da gina wurin, duk tabarruki aka yi da su. Ka jahili mugu ne, ko jahili ɗan banza ne. Wanga irin jahilci ina ya kai wai a ta higa ko itacen hubbare wai ake higawa wai a ta da su, dan ɗai jahilci ya yawa.
Kuma wai ga sunan sun ƙi magana. Waɗanda ka cewa jikokin shi ne sun ƙi cewa komi, sai dai alkyabba ɗaya aka fama da ita ta banza, wadda ba ta addini ba. Alkyabba banza ake ɗauka. Amma Shehu ya yi daban, Shehu ya gaba sun yamma. Su babu buƙatar su in ba rayuwar duniya ba. Shi Shehu yana buƙatar addini ya yi gaba, ya yi musulunci hidima. Ka ji rubuce-rubucen da Shehu Usman ya yi. Ana kaddara Shehu Usman ya rubuta littafi sun kai 200 da wani abu littafai, amma wani na jikokin Shehu ka amfani da shi? Wani na ga Nurul Albabi nan ya yi bayanin akan gini akan kabari da kai garawa ga kabari. Kai garawa ga kabari shirka ne, kafirci ne. Kuma ya ce masu kai garawa ga kabari duk hukunce hukuncen musulunci ba su gudana akan su. Karanta Nurul Albabi. Amma ga jikoki ne nan sun tsare. A ba mu albarkar kakanmu. Wawa bai san wai abin da albarkar Shehu ba har yanzu. Wai albarkar kakansu kuɗi za a ba su, albarkar kakansu. To Shehu kuɗi ya tara? Mi Shehu ya bari ba addini ba? Mi Shehu ya wa hidima ba addini ba? Rayuwar Shehu ina ta ƙare ba wa addinin musulunci hidima ba? Kai ko kana nan wai a baka albarkar kakanka, wai kuɗi ya albarkar kakanka. Don haka yan uwa musulmi, ku san da wannan magana akan aƙida. Yanzu in ma ana cewa ba a fara ba, sai mu ce ba mu ma fara ba, saboda ba bari za mu yi ba sai rayuwar mu ta ƙare. Yadda rayuwar manzon Allah ta ƙare bai bar da'awa akan aƙida, mu ba bari za mu yi ba. Don haka in kana hutar da kanka, ka hutar da kanka. Sannan game da matsalar wata, wata na musulunci shi yake da 25 yau, amma hatta da su 'yan gargajiya yau 25 gare su. To ba mu san yadda za a yi ba daga nan zuwa shiga Sha'aban. Ba mu sani ba ko masu haihuwar wata sun ce ana haihuwar shi. Ba mu sani ba ko sun yi magana sun ce ba a haihuwar shi. Sun ce ba a haihuwar shi 29 ko ba a haihuwar shi. To mu ina ruwanmu da wannan? Alghasu ahlamin ne a wurinmu, yaya ce dan ba aya bace ko hadisi. Mu radda duk mun ga wata, to ran nan Allah ya hitar da shi. Don haka mu ba ruwanmu da wannan. Abinda annabi ya ce shi za mu yi aiki da shi. Sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi, wannan shi an maganan mu. Idza sahha al hadithu fa huwa madhhabi. Malaman addini irin su Imamu Maliki, irin su Imamu Shafi'i, irin su Ahmad ibn Hanbal, su Abu Hanifa suke cewa idza sahha al hadithu fa huwa madhhabi. In dai hadisi ya inganta, to shi an mazhabi na. Hadisin sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati ya inganta a Sahihul Bukhari da Muslim ko? Uwar tahiya gaba ɗaya, Bukhari da Muslim su suka ruwaito hadisin. Mun yarda da shi ko ba mu yarda da shi ba? Za mu saurari maganar wani in an ka ce wata ya hida? Tunda annabi ya ce ku yi azumi saboda ganin wata. In an ga wata ku yi azumi. Fara azumi yana faruwa saboda ganin wata. Mun yarda da wannan. Don haka mai magana cewa wai ba a haihi wata ba ko ku garar da za a haihuwa ta, wannan ilimi ne wanda manzon Allah bai san da shi ba. Qur'ani bai yi magana shi ba. Mun sha faɗi, in akwai wanda ganin cewa akwai shi ga hadisi ko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ga Qur'ani, ya zo mu yi magana. An sha kira sun ki tahowa. Wasu su kuma can rikici suka wai a haɗa musu inda wai annabi ya ba da dama ka tara mutane ka ce musu an ga wata. Wawa, jahili, takwali, ba ƙauyen banza. Shin matsalar addini da ka haɗa ma mutum guda da ka haɗa ma mutum 10, me a bambancin su? A ba so aka haɗa ma mutane da yawa ba? To in dai ya inganta, ku karanta littattafai irin su Majmu'ul Bada, ku karanta sauran littattafan musulunci, ku karanta Al-Muhalla na Ibn Hazmi, ya ce idan labari game da ganin wata ya zo maka ta hanyar wanda ka amince da shi, ko namiji ko mace ko ɗa ko bawa ko mutum guda ko he da mutum guda, wajibi ne a kan ka kai wa azumi.
Labari. Ashe kenan matarka tana iya baka labari in ta ga wata ko ba ta iya baka labari? Wan kana iya baka labari ya ga wata ko bai iya baka labari? To me abbanbanci ya baka labari kai kaɗai da ya tara mutane ya faɗa musu? Me abbanbancin shi? Kai wanga da kuke cewa shi ɗaya adda izini, aya a akwai ko hadisi ga cewa sarki shi sanarwa ganin wata? Eh, akwai aya ko hadisi, ka zo ka gwada mana mana. Maslaha ce kawai, ba wani abu ne, maslaha ce. A zo a ce ya faɗi don kowa ya jiya. Kuma faɗin sarki ganin wata ba izini na ba cewa ya yarda a yi azumi, ba izini ba ne. A'a, sanarwa ce don ku sani, kamar ladan ya yi kiran sallah ne. Izini na yaka ba suwa cewa a yi sallah? A'a, sanar da ku yake lokacin sallah ya yi ko? To sarki kamar ladan na mai kiran sallah, faɗa muku yake lokacin azumi ya yi, an ga wata a yi azumi, shine kawai yake faɗa muku. Duk inda ko ka samu labarin ko ba da gare shi ba ne, duk ɗaina. Amma miyagun malamai yan bid'a, muna gayyata ku don Allah ku zo mu yi magana. Gayyata ku muka, ku zo mu yi magana. Kun cika gari da surutu na banza wanda ba aya ba hadisi. Wa wanda hadda iko, wai wani takwalin banza da yohi. Wai abin da ya kawo dalili hadisin Abdullahi dan Umar da ya zo ya ce ma Annabi, mutane sun yi dubin wata, ni ma na ga wata. Annabi ya ce ayi azumi. Sai ya ce wai ai Abdullahi dan Umar bai gaya ma kowa ba sai da ya zo wurin Annabi. To shi sarkin ka annabi ne? Tambayar da muka yi maka, annabi ne? Sannan cewa bai gaya ma kowa ba sai Annabi ɗaya gaya ma, wa gaya maka haka nan? Shi dan Umar ɗin shi ya faɗi cewa bai faɗa ma kowa ba sai Annabi? Shi ya faɗa ma? Ko wanga sharhin wagga ba ce ka ga yin shi cikin malaman sunna? Cikin malaman sunna muna gayyata, wagga ba ce ka gare shi, ko fahimta ka ta kai kadai sabo fahimta? Inda akwai wani magabaci da ya ce to Abdullahi dan Umar da ya ga wata bai haɗa ma kowa ba, sai mu nemi isnadi gawaye jiya cikin magabata wace haka, don mu nemi isnadi ina ya ɗauko. Amma kai dai za ka bushe iska ka ce babu wanda hadda ikon ya haɗi ganin wata in ba sarki ba, don Abdullahi dan Umar da ya ga wata bai haɗa mu kowa ba sai manzon Allah. Ƙarya ka kai, wa ya ce maka haka nan? Wa faɗa maka? Cikin magabata wa ya ce haka? Sharhin wana da wa ka fahimci, wa kai tarayya da shi ga fahimta hadisin cikin magabata? Wagga ba ce ka ga wagga fahimta. Hadisi da Qur'ani, aiki da su, karatunsu da aiki da su, shi azama lahiya ga musulmi, tare da fahimtar magabata ko? To wani magabaci ya fahimce shi haka. Kai jama'a, eh, an ga wata ya halitta ka haɗa ma kowa. Da ka ga wata ga ka ɓoye, don akwai masu ganin wata wai suna nan suna ɗare ɗare. A'a, in ka ga wata ka ɓoye, to kana cikin la'anar Allah. Ka ɓoye ganin wata wanda yake azumi rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, kuma sanadiyar wata aka yi ne, to in ka ɓoye ka faɗa cikin la'ana, don ka ɓoye wani abu na addini. Don haka ‘yan uwa, bai halitta ku ɓoye ganin wata. Kwagga wata ya faɗi. Mu in mu gani faɗi muka, jama'a muka faɗa ma. Kuma mun san da wanda ya faɗa ma mutum guda da wanda ya faɗa ma jama'a, ai duk ɗaya suke. Wanda ya faɗa ma jama'a ya yi don addini ya watsu bisa ga wanda ya faɗa ma mutum guda shi kaɗai. Wace matsala ce ta addini wadda aka ce ka faɗa ma mutum guda ga ka faɗa ma kowa? Wace matsala ce ta addini ta kai haka nan? Wace matsala akwai wadda ta kai haka nan, wadda adda hadisi cewa ga ka faɗa ma kowa in ba mutum guda ba? In kana magana ɓoye wani ilimi wanda ba a watsa ma kowa, ai wannan annabi din, wannan ilimin da Annabi ya hori wannan sahabin gayya ida mutane don gas su dogara, ai ba wata hukunci ne ta addini a ciki ba. A cewa ne duk wanda ya ce la ilaha illallah, baya shirka, baya kaza, zai shiga aljanna. Ya ce in wa mutane bishara, Annabi ya ce gakkai musu don su dogara su rage aiki. Wannan ba matsala ce ta ɓoye ilimi ba. A'a, rashin bayyanar da shi shi ya sa su su yi ƙoƙari, don in wani in ya san da cewa zai shiga aljanna, to rage aikin ƙwarai yake yi, rage aiki ya kai. Amma wanda an ka san da cewa ba zai rage ba, an sai a faɗa mai, don ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa Mu'azu ko Don ya san ba zai rage ba. Amma babu wani hukunci na addini wanda an ka ce a ɓoye ma wani ga a faɗa mai, babu shi. Addini ba kayan, ba ƙwaya ba ce, ba daga ba ce, ba abin nan ba ce. Me aka ce ma abin nan? Kokin. Addinin musulunci ai ba kokin ba ne, bare ta ɓoye. Kai, addinin musulunci ɗan tada ta ne, ga fili ake yi. Tada ta aka yi, wanke ɗan Kano magulbi, haka haka addini. Ba a ɓoye ma kowa. In ka ji abin da ake cewa a ɓoye, a ɓoye, to ba na ƙwarai ba. Ko an ga ɓoye shi yana da amfani ga mutane ga su lalace, shi kenan. Amma dai ba wata matsala ta addini a ce a ɓoye ma mutane ba, ba a ɓoyewa. Don haka in ka tabbatar da an ga wata, ka yi azumi. Kuma in ka tabbatar da an ga watan sallah, ka sha ruwanka. Magana ɓoyewa babu, hito ga hili ka sha ruwa. Kowa ciki ne ka ciwo, ya ciwon ciki. Dama su sun ka saki shari'a ba shi yasa Allah wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati ama. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Wa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Da kan lalace duk sai a bika da lalacin. Ba shi yasa in kun lura, ya jama'a ku lura, in an ka ce an ga wata 29, waɗanda sun ka yadda sun ka yi azumi sun ka sha ruwa 1 ga wata na Shawwal, ku dubi waɗanda ba su yadda ba irin wahalar da suka yi. Allah na sa ma azumin nan wahala fashal, ko da za su kai suna haniya. In sun ga kai kana shan ruwa sai su ji kamar su mutu. Suna nan suna fama da kisa, suna fama da wahala. Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Rayuwa kukuntatta, ka kau da kai daga Qur'ani, ka kau da kai daga hadisin Annabi, dole ne lalle wannan azumin dole ka sha wahala akan shi, don ba bisa ga sunna kai ba. Mi Annabi Musa ce? Atina gada ana laqad laqina li safarina hadha min safarina hadha nasaba. Ai ba su haɗu da wahala ba sai da sun ka hurce wurin da an ka ce su tsaya. Duk wanda ya hurce inda an ka ce tsaya sai ya gamu da wahala. Don haka wallahi duk wanda ya yi azumi bayan an ce an ga wata ya yi azumi, wallahi fahimtar zai kai azumin nan, wahalce zai kai shi. Gaskiyar magana Allah kenan, wahala zai yi. Kuma kun san waccan shekarar, kai Allah, kai Allah, mun gode ma Allah, alhamdulillah. Radda an ka ce an ga wata, ‘yan gargajiya ba su yadda ba, sarkin gargajiya bai yadda ba, sun ka tayi sai da sun ka hita idi babu alamar hadari. Sahiya ta yi babu alamar hadari, sai da sun ka haɗu hakwai da sai Allah jijjike su da ruwa. Babu wata alama, balle ka ƙaida. Sai da sun kai ta kar suna haƙon idi, sai Allah ya takar da ruwa kawai rada da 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 kai sai ka ga sarki ta an ɗauki alkabba ta sha ruwa sha. Kaga shi ko ɗan jarida yana ƙara tura musu asiri. Sarki alkabba ga rizar ta jike ana tattare alkabba. Bid'a kai inda ka bi sunna da ka ji sauƙin al'amari. Saboda haka kwakke sunna sai ya ga wahala. Wannan tabbas ne. Fali hadar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Masu saba ma sunna su yi hattara ga azaba, ga fitina ta same su ko kuma azaba mai radadi. Fitina yanzu wannan bala'i, wannan bala'i ne. Sun yi azumi ran sallah sun sha wahala, sannan sun ta yawan sa hakkin sallah wajen idu sun sha wahalar ruwan sama. Wani wai wani mara hujja, wai mara dalili, oh, ruwan ba komai ba ne, zunubanmu na Allah ka wanke muna. To zunubanku duk azumin Ramadana bai wanke zunubanku ba, da zakatul fitr da kuka yi, ruwan saman nan zai wanke muku zunubanku? Kenan zunubai na kun kai ta ɗauka kenan, kuma sai da ruwan sama aka wanke muku su. Kaga jahil, shi jahili ba bai san magana da kai ba, sai ya magana ƙara mai kanshi. Wato kenan kun san kun yi zunubai ko? Kun san kun sha, kun yi azumi ran sallah ko? Shi azunubin. Sannan kun tahirar idi wansa hakin sallah, In zunubin na wannan shi a zunuban. To suna Allah wanke muku da wannan ruwan na sama, to ku tuba. Ku tuba ma Allah ga ku sake. Allah shirya da mu. Ga mu yanzu muna 25 ga wata yau ko? Kun ga wata juma'a da za ta zo, insha Allah muna cikin watan Ramadan. To abinda aka saba, kun san mun saba rage lokacin sallah idan aka shigo Ramadan. Duk da yake wanga karo ina ganin babu zafi go, ila cikin sanyi za a yi. Dama lalurar don mutane su ji sauƙi, don haka ne aka rage lokacin sallah ɗin saboda zafi. Eh? Ko yanzu akwai buƙatar yin haka nan? To ya akwai buƙatar yin haka nan, ko za mu rage lokacin sallah insha Allah. Saboda mutane su koma cikin sauƙi tun rana bata haddabe su ba, yahi sauƙi. Don haka in ya kasance haka, za mu rage lokacin sallah insha Allah. Allah shi fahimtar da mu. Sannan abin da ya shahi tafsiranmu suna nan kamar yadda aka sani. Tafsirinmu na dare can inda muka saba yi shekara nawa da suka hurce, ƙila ya kai shekara 30 go, ba sai an haɗi ba, nan masallacin yau ta kanika inda muka saba yi, insha Allah nan za a yi kamar yadda aka saba kuma bayan sallar isha. Sannan tafsirinmu na yamma shi kuma nan inda aka saba shi nan Bauchi Road kamar yadda aka saba, Malam Murtala Asa da shi zai tafsirin insha Allah, kamar yadda kuka sani bayan sallar la'asar, bayan sallar la'asar ake fara wannan tafsirin ne nan Bauchi Road. Kuma kun san littafin da ake amfani da shi shine Taisirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na Sheikh Nasiruddin Sa'di, Muhammadu Nasiru Sa'di, shine ake karantawa da yamma insha Allah. Na dare kuma kun san tafsirin Abdullahi bin Fodi ne, Allamatu Sudan, shine muke karantawa Diya'ut Ta'wil, Diya'ut Ta'wili na Abdullahi shine muke karatu da dare, shi a tafsirin mu na dare. Kuma kun san inda muka aje bara, insha Allah nan za a dora. Shi ma wancan inda aka aje bara, insha Allah nan za a dora. Mutane sun riga sun sa alamomi. Ina fatar an fahimta. To Allah ya fahimtar da mu, Allah ya ba mu ikon gudanar da tafsiran nan yadda Allah yake buƙata, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za mu saba ma sunnar shi ba. Allah ka sa ga mu saba ma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen gudanar da tafsirin da sauran abubuwan mu na addini. Ku daidaita safan ku. Ha? A yi ta da larabci ko? To. Eh? What? Na? Aha. Da Allah mutane su yi haƙuri, kun san mun ce kusan wanga sati shine na ƙarshe sai an shiga Ramadan. To ba musu neman taimako cikin watan Ramadan. Saboda haka muka ce mutane su yi haƙuri su ba da taimako. Akwai marayi waɗanda shi shugaban kwamitin marayun ya ce abin da aka samu bai kai yadda aka saba samu ba, kuma masu buƙatar sun ƙaru. Kun ga akwai buƙatar daurewa a yi ƙarfin hali a taimaka ga waɗannan marayun da ake taimaka ma. Kuma kamar yadda kuka ji an yi bayani, akwai buƙatar kuɗi, akwai buƙatar tufahi na sawa, akwai buƙatar abinci. Duk wanda Allah ya hore, to a yi ƙoƙari a ba da. Waɗannan da ake ba suna da buƙata ga waɗannan abubuwan. Tufahin nan in sabbi ne walillahi alhamdu, in ma ba sabbi ba ne sai a wanke a goge, akwai masu buƙata zuwa gare su. Ina fatar an fahimta. To don Allah, don Allah ku daure ku yi haƙuri. Kowa bai hurce wannan ba, ka mutu ka bar yara, ba wanda ya hurce wannan. Kuma yaran nan naka ba ka so su tozata bayan mutuwarka. In ko ba ka so su tozata, to kai ko bai kamata ka bar wasu yara da wasu uwayensu suka bari ba, ka bari su tozarta ba, muddin kana da abin da za ka yi. Fattaqullaha mastata'tu. Saboda haka a yi ƙoƙari a ba da wannan taimakon. Da an gama sallah, masu karɓar taimakon nan su zagaya don su karɓi taimakon. A dage, a daure, a yi haƙuri. Taimakon nan bai kai da an ka saba ba.
Don can inda aka saba muna fara neman taimakon da wata 6 kamin Ramadan. Wanga ko an fara da wata 4 kamin Ramadan. Lalle ne kun ga duk da mutane sun yi ƙoƙari, amma dai ba a kai yadda an ka saba ba. Muna so Allah ya taimaka a hurce yadda an ka saba, kamar yadda mabukatan sun ka hurce waɗanda akwai a da. Muna buƙatar Allah ya sa a hurce yadda an ka saba. Allah ya ba mu ikon taimakawa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معشر المسلمين، إن التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم ينقسم إلى ثلاثة أقسام. القسم الأول أن يتوسل بالإيمان به واتباعه ومحبته، وهذا جائز في حياته وبعد مماته. القسم الثاني أن يتوسل بدعائه، أي بأن يطلب من الرسول صلى الله عليه وسلم أن يدعو له، فهذا جائز في حياته لا بعد مماته، لأنه بعد مماته متعذر، أي غير ممكن. القسم الثالث أن يتوسل بجاهه ومنزلته ومكانته عند الله، فهذا لا يجوز لا في حياته ولا بعد مماته، لأنه ليس وسيلة، إذ أنه لا يوصل الإنسان إلى مقصوده، لأنه ليس من عمله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن هناك فرق بين طلب الدعاء منه، إن هناك فرق بين التوسل بذات النبي صلى الله عليه وسلم أو بجاهه أو بحقه، وبين طلب الدعاء منه. فطلب الدعاء منه لم يقل أحد من علماء السلف الصالح رضي الله عنهم به بعد مماته. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية في القاعدة الجليلة: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم ولا أحد من الأنبياء قبله شرعوا للناس أن يدعوا الملائكة والأنبياء والصالحين ويستشفعوا بهم، لا بعد مماتهم ولا في مغيبهم. فلا يقول أحد: يا ملائكة الله اشفعوا لي، اشفعوا لي عند الله، سلوا الله لنا أن ينصرنا أو يرزقنا أو يهدينا. وكذلك لا يقول لمن مات من الأنبياء والصالحين: يا نبي الله، يا ولي الله، يا رسول الله، ادعو الله لي، سل الله لي، سل الله أن يغفر لي. ولا يقول: أشكو إليك ذنوبي أو نقص رزقي أو تسلط العدو علي، أو أشكو إليك يا فلان، أشكو إليك يا فلان لعدو ظلمني، أو أشكو إليك فلانا لعدو ظلمني. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.